Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri, ni da abokin aiki na Musbahu Kano, ni sunana Aliyu Muhammad, da kuma abokin aiki na Musbahu Kano YouTube, da kuma Ali Tamuneto mai duniyar dambe. A wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 2 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da babban bako a wannan zaure namu na Mu Tattauna. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsallaka ya tsakuro masu kallon damben. To a wannan rana ta Juma'a, wato koman mu ta yi babban kamu inda ta tsallaka ta kamo wani babban kifi a wannan shiri namu, wani tsohon mai kallon dambe, wato shekara da shekaru. Kafin mu nutsa cikin wannan shiri ka'in da na'in, za mu so mu ji Musbahu Kano, za ka ɗan tsokata albarkacin bakinka kafin mu ji sunan wannan babban bako namu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu dai, alhamdulillahi, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube kamar yadda Aliyu ya faɗa, da kuma abokin aikin mu Ali Tamuneto. A yau ne muke da babban bakon mu wanda ya shigo cikin wannan shiri namu, wanda yau a kansa za mu yi wannan program. Da farko za mu zo ka yi wa masu saurare bayanin sunanka da kuma wannan kafin mu ɗora hira da mu ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a musulmi na duniya baki ɗaya, ina mana sallama irin na addinin musulunci. Allah ya zaunar da mu lahiya, Allah ya kauda mana da shaidan. Ni dai sunana Awolu Ali, mutumin Tandama ne a sunan garinmu, Danja Local Government, Katsina State, Nigeria.
To Alhaji Ahmadu Ali ko?
Awolu Ali.
Awolu Ali. Harkar kallon dambe, ka san ɓangare uku muke da shi. Akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Kafin mu kai ga wannan, ko da ke za mu so mu ji ina kake goyon baya.
A gaskiya ne kudu nake tun da na fara, tun shekara dai ɗaya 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 ɗaya, yanzu ina kallon damben na ya kai shekara 48 haka. Ina kallon dambe, ban taɓa canjawa ba. Ni kudu nake.
Kudu.
Eh, mun zamani da su Ado Ɗan Kore, mun zo mun zamani da su Ɗan Cana, mun zo mun zamani da su Jafaru, gashi kuma mun dawo mun zo zamanin su Mai Takwasara, su Alƙanin Bello, su Ramalan, su ga har da wani ɗan jikan mu ma ɗan yan mage. To ka gani, to komai inda da rai da lahiya ba abin da ba za ka gani ba.
Gaskiya ne. Wato kun ga jiya, kun ga yau kenan. To idan muka nutsa cikin wannan fira, ko in ce kafin mu nutsa cikin wannan fira, za mu so mu ji kaɗan ba da takaitaccen al'amarin dambe a wancan lokaci da kuma wannan lokaci da muke ciki na yanzu, wato zamani wanda ya zo, za mu ce zamanin da damben ta zama kuɗi. Ya kake kwatanta damben da da yanzu?
A gaskiya bambancin ma da yawa. Akwai bambanci. Damben da kaga mu tun ƙarfe 12 'yan dambe suke fara tuɓewa. Mu kuma abinda ma ya tsince ni kallon damben, kusa da gidanmu suke tuɓewa a Kaduna, Tudun Wada, Fanteka House, gidan 'yan damben kenan, ga gidanmu kuma kusa da gurin. Har muke tsallaka mu je, mu da kafa muke zuwa, har da mu da 'yan damben. Mu ni ina riƙe da jakar Anini, Ado Ɗan Kore, na Hantsi, Sule mai jikin mata, mahaukaci na Kaduna. Lokacin dusu Ɗan Cana abokanmu ne. Eh, ba wai girma na yi ba, ta abokina ne, na saba da shi har yanzu, kuma ina zuwa har garin su, yana zuwa har wajena. Ko yanzu na je Kano dole sai na ware Ɗan Cana mun yi hira gida. Ya san babana, na san baban shi. Ko ba gane ba? To tun 12 muke riƙe jaka, dan muna riƙe jakan nan ne fa dan mu je mu samu shiga. In ko ba mu riƙe jaka ba, to ka'ida ne sai mun haura katanga. In an kama mu a mana duka, wani su ban mu, wasu a fito da mu waje, dan banda ba za mu kalla ba kenan. To haka muka yi ta yin wannan rayuwan tun ina jin 1972, 73, har ya kai 80 muna wannan wahala. To sai da muka fara ƙarfi, muka fara sana'a, sai ta kai ga za mu je bakin kogi ma mu ɗauki yashi, sai ka ɗauko kwando 10 a baka kwabo, ka haɗa da shi za ka zo ka biya kuɗin tafi. Ko kuma ka je ka yaran mota, ko ka sayo rake. Lokacin za ka sayo rake ₦300, ka kankara shi ka saida a bayan stadium na Kaduna, ka saida da shi, riban za ka ware kuɗin da za ka shiga gidan dambe. Mu dai kuɗin gidan dambe ne kawai matsalar mu. In ko mun sa'a mun riƙe jaka, to ba mu da matsala. To muna ta tafiya, kaga kuma damben da ake yi da Akwai damben da ma za a yi sai sati sati ake yin irin shi. Kamar za a yi dambe da Wajagi da ɗan Namadan, duk sati ake yin shi, don shi ɗan Namadan kullum sai an kashe shi inda za a yi damben. In aka kashe shi kuma sai a daɗe ana neman ran shi, sai an kusa tashi ma. To shi yasa ake bari sai sati.
Da dawo ba.
Dan shi ɗan Namadan in shigo kuma Wajagin zai tara.
To.
Mu yi mu yi ya ce shi da shi zai yi. Ɗan Namadan ba are ne, Wajagi ko kudu mu yake. Shi kuma Wajagi Abu Jirgi na buge shi. To da haka ake ta tafiya ana wasan nan, mu muna kallon su, su suna yin dambe na gaske, ba wani mai shaye-shaye a lokacin. Ba ɗan damben da ke shaye-shaye, muna tare da su. Sai dai a yi roƙon Allah a je mu ha za a ke ma mu je mu ɗebo ƙasar kabari, mu ɗebo ƙaro, mu je a sa a zare, duk ba abin da ba a tura mu yan damben na samu.
Alhaji, ganin dambe sana'a ce ta duka, kuma kuna yara a lokacin nan. To ba kwa jin tsoro ko kuma ku ji cewa abin yana ba ku tsoro, ko kuma ku ga cewa kai wannan sana'a ba sana'ar da yaro a ce yaro yana kallon ta ba ne?
A babu. Saboda ni ba don wana na ba ma da a cikin damben da yanzu ma ban da haƙura. Tunda ni ina tuɓewa ina bugawa. Ina tuɓewa ina bugawa, so ɗaya ne ma na buga ban samu nasara ba. Daga shi kuma tunda yayana yana bi na gari gari yana duka na, sai na bari. Amma na yi dambe kullum ne kuma sai na yi nasara. Sau ɗaya ne muka yi, akwai wani yaro Faruku, shi kuntuku ma yake ma a ba mu suka zo Kaduna. To da ya ganni da ya ci ga wani garan Bafulatani nan, kuma na zama gara. Ina zuwa da ya mun wani duka na ji zafi, da aka raba mu ban dawo ba, daga nan ma na rufe. Ban ƙara yi ba.
To Musbahu, kaji muna tare da wanda ya gaje ya ga harkar dambe. Na san kana da ɗan tambayoyin da za ka yi masa a taƙaice.
Eh, akwai tambayoyi kan. A masu kallon mu, alhamdulillah muna cikin wannan shiri. Kamar yanzu yanda kuke jin mu da babban baƙon mu a wannan lokaci. Tambaya da zan ɗora a lokacin da kuke kallon wannan wasanni. Akwai su Sha'ibu Shaho. Na Sha'ibu Shirwa.
Babu Sha'ibu Shahu, sai dai Sha'ibu Shirwa.
Sha'ibu Shirwa zan ce ma.
Eh, dan ni na san shi sosai wannan.
Eh, Sha'ibu Shirwa. To eh, shi da Sule mai jikin mata.
Sosai ogana ne wannan. Eh, duk wannan suna gaban Sha'ibu ɗin.
Suna gaban Sha'ibu Shaho a wannan lokacin.
Eh, eh,
Sule mai jikin mata sun yi dambe da shi da Sule Sakwaya.
sun buga da junansu?
Ba su buga ba a junansu?
A ba su buga ba. Ai tare suke, abokai ne.
To ya zamanin su yake nake so ka ba mu
Yauwa, zamaninsu da Sule Sakwaya da Anini da Dodon Hadeja da Sha'ibu Shirwa, shi yana ƙasa da su. Shi Sha'ibu Shirwa.
Shi Sha'ibu Shirwa.
Eh, yana ƙasa da su, sun girme shi. Da Ado Ɗan Kore da na Hantsin Tireta da Audu Mai Wuri, duka tare suke nan wurin, su ne manyanmu. Wanda ke gabansu kawai sai Mai Jauje Sama'ila da Ɗan Gyatun, duk su ne manyansu. Amma duk wa'innan da na faɗi ma miyan ɗinsu Ado Ɗan Kore ne. Tare suke fitowa. Har wata rana Dodon Hadeja da yake shi ne jarumi a cikinsu, ya hushi ya koma arewa. Da ya koshi ya koma arewa, sai gashi ya zo ya buge Ado Ɗan Kore, ya buge na Hantsi. Duk kuma sai yana so ya sake dawo mana kudu, muka ce mu ba mu yadda ba. Kai ina jin sai da aka kai ƙarshenta, sai da muka je har gaban sarki na tudun wadan Kaduna, aka roƙi, aka ce da Allah mu yi haƙuri. Muka ce to ai ya mu ya kozalta mu, aka ce ai haƙuri, aka bar shi. Da ya dawo mu kuma shi ke buge mana Ira Soja. Dan Ira Soja duka wa'annan yan damban ani ne kaɗai bai buge ba, kowa bugewa yake, kowa bugewa yake.
Kowa bigewa yake.
Amma shi Dodon Hadeja ya buge shi kisa huɗu ya mishi, huɗu ba ko ɗaya, Ira Soja.
Bai rama ba.
Ka gane? Sannan mahaukaci na Malam Isa ma buge shi yake yi. Shi ko mahaukaci na Malam Isa akwai wa'annan masu zarci yan daura, su Alka kanin Sule mai dambarai ne, su wannan bahagon nan na wanda kun yi hira da shi.
Eh, Sule Sakwaya?
Eh, a bahago na ba'are ne na can na daura.
Na Daura.
Eh, a Dogon Jagara.
Ado Ado Ado.
To duk wannan yana buge su mahaukaci. Amma kaga shi a tarihin shi yana ta faɗin ba wanda ya buge shi, ina ji ba wanda ya buge shi. To ba wani ɗan damban da zai zo kudu ya ce bai faɗi ba, ƙarya ne. Wanda ya zo Kaduna ya dinga mana burga wani ne mai gatari, kuma ga gatarin a hannunsa muna gani, da gatarin yake naɗa.
A hannun.
Eh, ko to ya zami yana yi, ba a ma yi da shi, tsoron shi ake ji.
To kuma kuke barin sai yake bugawa a haka? Eh.
Ran nan sai Allah ya duro mana da Ado Ɗan Kore.
Ah.
Ado Ɗan Kore yana zuwa sai ya tarar da shi yana kirari, ya gama gara haka sai ya je tare shi. Sai muka ce mai oga kakkai dan da shi gatari ne, ya ce wallahi ko bindiga ne sai yayi. Ashe gara ne.
Au.
Suna takawa Ado Ɗan Kore mai kif ɗaya na biyu ya kifar da shi.
Da gatarin da komai.
Da gatarin ko daga hannun ma bai ba. Shine aka ta daga Ado Ɗan Kore sama, aka ta daga shi. Da yanzu ne Akalla a talauci a bashi mota 10 akan yadda mutumin na ya wata 3 kowa ya gaza tare shi.
Kowa ya ka saboda gatarin.
Saboda gatarin. Zauki kirarin shi kenan ma, in baka kashe ba gatari ya kashe. In baka yi aiki ba gatari ya aiki. Sai kuma bayan ya kashe shi, sai Audu Mai Wuri ya ga hanya.
Shi ma.
Shi ma ya tare shi. Audu Mai Wuri ya tsandare shi da hannu, sai asibiti.
Shi ma.
Eh, to yana barin nan, ashe nama yake yi a Alaba a Lagos. Sai ka tattara kayan shi ya koma Lagos, ya koma naman shi.
Shi mai gatarin.
Eh, to kaga duk wa'annan abubuwan da muka ta gani, Ado Dan Kore ba mu da jarumi kamar shi.
Kafin ka ci gaba da wannan tarihi, shi wannan mai gatari.
Eh.
Eh, wannan gatari da yake naɗawa, a'a, wankin ido ne yasa kuke ganin gatarin, ko kuma ƙiri-ƙiri ake ganin gatarin?
Ƙiri-ƙiri muna ganin gatarin. Kawai ya zo ne shi wankin ya zo, ba wani ɗan damba ba ne. Wanki ya zo yana burga. Kamar yadda wani dogo aka kawo mana shi a nan Kaduna, Jafaru ya buge shi. Dogon nan da aka zo da shi, wai dogo mai ƙararrawa. Ka gane? Ya zo ya dinga kewaye kewaye, ya ce Jafaru yana tuɓiya, sai ya tare shi, sai Jafaru ya buge shi. Da Jafaru ya buge shi, gari na wayewa sai ya bar garin, sai da ya sati 2 sai ya dawo, ya je ya haɗo wani abu kan Jafaru, sai ya tarar Jafaru kuma bai nan. Sai mai tala ya tare shi, sai ya buge mai tala, sai ya dinga cije hannu shi, wallahi Jafaru ya kabida, Jafaru ya kabida. To mun ga kuma ya buge wannan. Da Jafaru ya zo, sai muka ce ma Jafaru ya koma Kano kawai. Mu sani ba ko wani a mu Ko na kasa shi dai, ba wai a buge shi ba, bai buguwa wannan lokacin ba a kashe Jafaru.
Kuna jin tsoro ka a bige Jafaru shi ma? To a wannan mun ji da yawa duk bayanan da kake da jarumtar da ɓangaren kudun ku suka yi a wannan lokaci. Da yawa ana cewa su kudawa ko a da za ku gan su yan kaɗan kuma suna yin yaƙi yadda ya kamata. To amma kuma ana cewa kuna yawan kammama su ku sufota ba su kai yadda ya kamata a ce sun kai ba. Saboda akwai mutum biyu wanda suka ɗan dame ku ko a wancan lokacin, amma ba mu ji ka kawo mana su. Akwai Umar Gundumi, akwai Magobiri mai kayan faɗa. Wayannan guda biyun sun ɗan ba wa ɓangaren kudawa wahala a harkar dambe.
Ba wani wahalan da suka ba mu. Bari in gaya ma.
To ba za a ce wannan ba kudu ba ce
A ba wai haka ba ne.
To.
Ai duk ɗan dambe zaka faɗi gaskiya.
Na'am.
Ko ba gane ba, Umar Gundumi ɗan dambe ne cikakke. Babu wanda ba zai kashe ba. Dan mu gani muke ma da kashago sai Umar Gundumi. Amma mu da ya zo Kaduna, dogon da ke da kaya kashe shi. Dogon da ke da kaya kashe shi a Kaduna. Kuma bayan wannan ɗan Cana ya tare shi, ya wahal da shi. Dan ɗan Cana abin da ya sa ma ya zo, shi ya zo gaisuwa ne. Dan Cana ya kashe Sanin Gurma da kafa. Sanin Gurma da ɗan wajajen abin nan gwarin ɗin nan yake. Aka je aka ɗauko shi, ba 'yan damben arewa. Aka ɗauko shi, ya dawo gona ko wanke kafa bai ba, Alhaji ɗan dambe ya ɗauko shi. Shi Sanin Gurma da.
Eh, shi Sani.
Da ya zo nan suka taka, ɗan Cana ya mai kafa, ya fasa mai wani abu ko anta ko wani abu, sai ya tsaye da ɗan Cana. Sai ɗan Cana ya tsaya, sai ya faɗi. Aka tafi asibiti da shi. Da mu aka tafi asibiti kafin da ka san tsohuwar stadium na Kaduna. Kafin a kai prison yard a juya kawai za a sai general asibiti, sai ya rasu. Ya rasu, aka je aka faɗi, yan uwan suka zo, Gundumi ya ce kanin shi ne, shi ma ya zo gaisuwa. Da ya zo gaisuwa, tsautsaye sai ya sa ya tuɓe. Tuɓe suka yi damba da dogon da ke da ka ba kisa. Wani shekarar ɗan Cana ya tare shi ya ce kai ba ni damba da kai.
Ya ce ɗan Cana.
Eh, saboda kai ka kashe ɗan uwana kuma ba dan bana, to ka san wulakanci na ɗan dambe. Da ɗan Cana ya mai irin wannan wulakanci.
Ya shafa masa.
Ya shafa masa. Sai ya ce ya daure, suka daure kuma suka yi dambe babu kisa. Ka gane? Da aka gama wannan dambe, su dogon da kida kado sun kwashe kayan su, su Gundumi sun tafi. Bayan sun tafi, wannan abin ya bata ma Gundumi rai. Gundumi ne ya sanadin da ɗan Cana ya zama wannan abu.
Ya zama.
Ya zama, ya je haɗo magani. Ya je haɗo magani, sai ya zo Zaria. Ni da ɗan Cana muka je Zaria kallon dambe. Ɗan Cana da ya je ya tuɓe, ya gara, sai Lawalin ɗan Dumi sai ya tare ɗan Cana. Shi kuma dama Lawalin ɗan Dumi, dama an riga Gundumi ya gaya mai, ya ce daga yau ɗan Cana ya gama kashe wani. Ya ce me faru oga? Ya ce ai na riga na gama komai. Ya ce to ni ya kamata ka ba oga kisa bakwai fa ya mu. Kai ko gashi kuna wani takin saka, sai ya ɗauka ya bashi. Ɗan Cana.
Gundumi ne.
Umar Gundumi shi ya ba Lawalin ɗan Dumi.
To.
Don Alhaji Mato sai da ya ji har garin ya gano abu. Kuma Gundumin ya gaya ma Alhaji Mato cewar a makarin ma a kogi ya jefa shi.
Kada ma a ɗauko.
Kada ma a ɗauko a karya maka. A kogi ya jefa shi. Alhaji Mato ya gaya min wannan magana. Wasan ku duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya, a dai sanin mu dai shekara 50 zuwa yanzu, ba wanda ya kai Alhaji Mato. Shi ke zuwa ya ba da kuɗi a zo da su, shi ke zuwa ya zo da kansu, shi duk su suka san shi, su iya san su. Dan Alhaji Mato ni kaina ya bani shekara 9 a shekaru, kuma abokina ne.
Ka gane? Aka zo aka yi wannan dambe, aka taka ɗan cana har ya kafa. Ka san Bahago dai bai iya kashe ɗan cana. Duk wani wanda ya iya damben Bahago in ba wa Allah mu ba, ba wanda ya fi ɗan cana. Amma wallahi ɗan cana har ya kafa Lawal ɗan dume, dan Lawal ɗan dume da magagi ya ɗauko hannu ya samu ɗan cana, sai nan ya kare.
Nan ɗin
Nan ƙashin nan ya kare. Dole ɗan cana ya tsaye da shi, bai ma faɗi ba, aka rungumo shi muka dawo Kaduna. Mu je nan mu dawo nan, mu je nan, dambe dai ya gagari ɗan cana.
Tun daga wannan.
Tun daga wannan dambe ba zai iya ba. Tun da ɗan cana ya samu wannan raunin, mutum ɗaya ya taɓa kashewa, na mai ango. Na mai ango ya kashe, dan na mai ango bai isa damba da shi ba, Raba Gadama na hana shi, ya ce sai ya yi. Ya kuma yi, ya buge shi. Da ɗan cana ya buge shi da kafa ma ya kashe shi. Aka zo Raba Gadama ya ce Allah ya ƙara, ai ni na ce ka kai da shi, baka isa damba da shi ba, kai kana ganin ni kai na hawan zarra ne damba da ɗan cana, ba sa'a na ba ne.
In ji Mamman.
In ji Raba Gaddama. Shi dama akan ɗan cana ya fara hawan zarra ai a Kaduna. Ya zo ne kawai ya tare da ɗan cana, in ɗan cana ya bi shi da kanan da kafa sai sun kai gate. A Kaduna so ɗaya ya taɓa kashe ɗan cana, ɗan cana ya kashe shi a Kaduna kamar su uku. Amma in aka bar Kaduna, ban taɓa ce ma gagarin da ɗan cana ya kashe Raba Gaddama ba.
Mamman ne ke
Sai dai Mamman ya buge shi. Duk ina sai dai mu ji labari, ni kuma duk inda aka buge ɗan cana aka gaya mun sai na yi kuka. Sai na yi kuka, ba wai kuka saboda ni abokina ne sosai, har uwata ta san shi. Ko ba gane ba. To kuma duk inda aka je sai kashe shi. Sannan wannan ya zo kuma shi ma ya hawo dinga mana hawan zarra, sai da ya kashe mana mutum biyu waɗanda gwanaye, ya kashe Amini Sanin Basabci. Ya kashe Amini, ya kashe wa Alamu su uku.
To.
Wa Alamu kuwa, wa Alamu Dodo ba mu da wani gwani daga manyan nan, shine muke bin su. Su Ado Dan Kore, su Amini, su Sula mai jikin mata, su Lasa Ƙwaya, da wa Alamu ke bin su. Shi kaɗai ne ya kashe jirgi a Kaduna. Shine gwanin gatari, dama in ya gatari sai ya buge.
Sai ya bige.
Eh, shi ya koya ma wani ɗan dambe yin gatari a juya ma bahago. To shi wa Alamu to bara ma ya rasu.
Alhaji, akwai tambayar da nake so in yi.
Yau.
Shi wannan Sule mai jikin mata. Yanzu kana yan faɗa. Wai me yasa ake ce masa Sule mai jikin mata ne?
Yawwa, Sule mai jikin mata gaskiya jikin nashi irin na mata ne. Gashi ƙato kuma a sake-sake haka yake. Kuma in za a yi damban nan gaskiya, kafin Sule mai jikin mata ya kisa ɗaya sai a mai kisa biyar.
To.
Ana saurin kashe shi a cikin group ɗin shi aka fi saurin kashewa.
Saboda rashin jarumta ko kuma dai
Saboda yana da sanyin jiki. Sanyin jiki gare shi. Ba ma mai saurin kashe shi irin Alka. In dai za su yi da Alka damba 10 kisa 10 ne. Saboda Alka shi mai zarci ne dama.
Alhaji, akwai wani labari da nake so kaɗan bawa masu sauraro da kallon mu shine.
Kaɗan zai buge ka sai ka faɗi.
An ce lokacin Mamman ɗan Sanyin nan, ku Kudawa ya addabe ku, ya addabe ku addabar da ba a taɓa muku ba a harkar dambe. Me gaskiya wannan batu?
A wallahi ƙarya ne. Wallahi tallahi ƙarya ne. Mamman jarumi ne na dambe yadda ya kamata. Dan ni Mamman abokina ne. Mamman da ya rasu fa ni fa aka fara buga mawa. Ni na buga Kano, ni na bugo nan Abuja, na gaya ma kowa suna gadon asibiti ne haka. Dan Allah na tuba, ba a gori. Sarautar ma na da aka bashi a nan ni na sa aka yi mishi ta nan din. Kuma ni a asibitin ma ni na fara biyan kuɗin asibitin shi wanda zai rasu. Kuma da ya rasu ni aka fara bugo mawa, na buga ma duk su a madin gari su waye duk nan garin ma ni na bugo ma Ali Zuma. Kano ni na buga ma Dan Liti, ni na buga ma Dan Cana, Dan Cana shi ma yadda ya kuka. To Mamman ya yi jarumta yadda ya kamata. Mamman da shi da Horo irin damben da suka yi iri ɗaya ne dama, mun san ban san gaibu ba. Allah ne ya san gaibu. Amma wallahi dama na san a dambe ba za su yi lassin ba. Jarumtar da suka yi sun yi sun gama. Saboda duk mutumin da yake dambe da fariya, fariya ita ne in ka buge mutum ka taka shi. Ba fariya, Mamman haka yake. Idan ka zo in dai haka tari Mamman, in ya buge ka sai ya taka ka. He in ya san kai ma mai kashe shi ne. Kaga dai Shushana yana kashe shi. Kaga Dan Umaru yana kashe shi. Dan Cana yana kashe shi. In ya kashe wa'annan baya taka su. Amma duk sauran su daga su waye in dai ya kashe su sai ya taka su. Ni kuma sai da na gaya mai baki da baki, ka daina taka mutum in ka kashe shi. In ka taka shi nan fa yana iya mutuwa. Duk da dama a su ya ga faɗi. Ya ce zai bari sai ya ki bari. Dan da zaran ya ga mai hawan zarra, na ce kai ma da zarran ka kai kashe damben nan. Kai ka isa kai dambe da Gundumi? Ai baka isa ba. Ka isa kai dambe da Dogon da Kidaka? Kun yi dambe da Dogon da Kidaka ya kai so 15, Dogon da Kidaka bai taba kashe ka ba. Kai ne ma ka kashe Dogon da Kidaka har so biyu, ni na gani. Dambe Dogon da Kidaka ƙaramin dan dambe ne? Ba ƙarami ba, da dai aka cire su a Dogon Kore sai Dogon da Kidaka. Amma kashe shi kake, in ya kashe ka zai taka ka ne? A takawa. Ya ce zai bari, haka Horo ya riƙa yi.
Sai da ya karere ya mana yara kusan yara huɗu.
Alhaji, dambe a wannan zamanin an ga idan mutum ya irin wannan kisa ɗin, aka ce mutum kuma in ya taka za ga ba za a zagaya da shi ba, so za a ce ya karya dokan dambe. Kuma ana ganin kamar da dokar da a dambe doka ce kamar ta fi tsari akan ta yanzu. Amma da na ga kamar a fahimta ta da yadda kai bayani, kamar in mutum ya taka mutum ana zagayawa. To amma yanzu a dokar in ka kashe mutum ka taka shi ba za a zagaye, za a ce ka
To yanzu doka take aiki, amma da doka ba ta aiki. Da ihu kawai ake yi, ai ta rawa. Duhoro a Kano ya taka mana yaro Yalo Dan Wudil, shi ya fara hana Yalo Dan Wudil dambe. Shi ya taka mana Mai Caji. Mai Caji dan bayan yana da ciwo ya kuma gurɗe shi. Kuma dama gwami ne ka sani. Duk wani abokan damben shi, ina Isiya na Dan Dume, Isiya na Okari, shi ya taka shi. Isiya na Dan Dume, shi ya taka shi. Ba a yin haka. Ba shi a dokan dambe ka zo ka taka kafan mutum kuma ka fi shi ƙarfi. Damben nan kana yi dole sai an kashe ka. Kowa aka kashe Bala Yaro. Eh, Shagon Dan Haru fa na sa ya kashe Bala Yaro a Lagos. Shagon Dan Haru shi yasa na ya kashe Bala Yaro. Ya baro garin ya samu kuɗin da bai taɓa samu ba. Kuma da ya koma Bala Yaro ya tare shi, ni na kira shi na ce mai kakkai dan banka da Bala Yaro, in kai dan mutunci ne ma ya ƙare, ka bar garin kawai. Ya zo ya ci gaba da Bala Yaro ya mai wani kisa. Wallahi ba a zaci yaron zai rai ba. Don wannan kunnin nashi da ka gani ya jaga jaga Bala Yaro ne. Bayan ya sumar da shi fa ya riƙe shi ya dinga dukan kunnin.
Bai bashi ya faɗi ba.
Bai bar shi ya faɗi ba. Shine kunnin ya zama haka, ya zo ya lakwata ya ma.
Saboda shi Bala Yaro ya ji haushin
ya ji haushin wannan kisan. Saboda shi Bala Yaro a Lagos ma sai ya shekara 2 bai faɗi ba. Amma da ta juyo mai kisa ukun da ya mai kasa sai da ya rama. Da Asabe rana ya kashe shi. Muka kira Haruna Gazabo ya kashe shi. Shagon Dan Haru ya kashe shi. Duk in dai dambe ne za ka yi kullum, wallahi ko kai ke kashewa fa raguwa ƙarfin ka ke yi.
Ta juya.
Raguwa ƙarfin ka ke yi.
Mu jiyo ɓangaren kudu.
To.
Ɓangaren ku. Akwai za mu ce Jafaru. Jafaru kowa ya san Jafaru jarumi ne. Kuma kamar yadda ka faɗa za mu ce yaran ku ne, kuna tare da su a koda yaushe. A lokacin da Jafaru yake tashi, dole za ka san waye ya fi matsawa Jafaru, waye wanda Jafaru baya so ya damba da shi. Waye za ka iya ba mu labari wanda Jafaru ya matsawa Jafaru, wanda Jafaru baya so ya damba da shi?
Wanda kamar Jafaru yana tsoron sa.
Akwai su da yawa.
Kamar da waye da waye?
Yawa. Na farko dai Jafaru bai iya damben Bahago.
Na farko.
Magana na farko kenan. Na biyu, akwai wani wanda yake matsa ma Jafaru. Mu kanmu saboda Jafaru bani ma son in gan shi a gidan dambe. Shine Sani Cinnaka.
Sanin
Sani Cinnaka. In dai ya shigo shi Jafaru zai tara. Kuma Jafaru su yi damban nan su yi turmi bakwai ba kisa. Jafaru bai iya kashe shi. Saboda ya fi Jafaru ƙarfi. Na biyu Bahago ne na Dutsen Mari, duk inda aka ce ma Jafaru na nan sai ya je garin. Kuma Jafaru bai taɓa kashe shi ba. Shi ma ya kashe Jafaru. Na uku Bahagon ƙaramar hukuma. Shi ma bin Jafaru yake duk inda za shi. Ina kyauta zaton ko Jafaru ya taɓa kashe shi sau ɗaya, shi ma ya kashe Jafaru. Amma Jafaru baya son damba da wa'innan guda ukun da na gaya maka. Ko na minti ɗaya baya son damba da su.
Dan a maganar ka akwai Kyalma.
Na hudun Ya dawo mana kudu, ni na mai da shi kudu, Shagon DJ. Shi ma yana matsa ma Jafaru. Amma da suka zo Kaduna ba mu da 'yan damba a kudu, sai suka zo sun yawa, wannan ya zo, wannan ya zo, sai muka ce to a ware. Kudu su ware, Gurmaɗa su ware, Jamus su ware. Sai su Bahagon Dan Ali suna ba sa son damba da Sanin Gidan Dan Kande, na ce to kuda gaba ɗaya dan uban ku kan wanda ya damba da Gurmaɗa kowane iri ne, ku damba da Jamus kawai. To suka ga sun rasa abokan dambe, sai su mutum huɗu suka dawo mana kudu. Da shi Shagon DJ, da Hassan na Usaini, da Usaini mai masaukin baki, da wani Bahago na manta sunan shi, duka suka dawo kudu. Shi wannan da ya koma Sokoto ya koma gida. Shi mai masaukin baki.
Ya ƙara ya ƙara dawo arewa.
Hassan na Usaini ko Ƙara dawowa arewa. Hassan na Usaini ko mun gwagwarmaya da shi sosai. Mun yi gwagwarmaya da shi sosai, sannan ya koma ya riƙa bin Horo ma, suka zama Horo ne mai gidan shi. Shi ko Shagon Diji har ya rasu tare da shi nake. Har Sokoto na je saboda shi. Kuma na masa alheri, kuma ya yi min damban da yake so, ya wahal da na Dutsen Mari sosai, ya ma kashe na Dutsen Mari.
Ali Muhammad, mun taɓa da bari mu ɗan sauko yanzu ƙasa Masu saurare za su saurare mu.
Ƙasa ƙasa ba?
A wannan zamani da ake ciki yanzu, da yawa mutane sun ce kudawa ku yanzu ihu ne ya fi ƙarfi da kurari Da propaganda.
Farfaganda.
Sana'a mu ba ne.
Ba kwa Gaskiya ne.
Dole mu basu su je. Ba za mu hana su ba. In aka hana ka a nan, zaka je can kai. In an hana ka a nan, zaka je can kai. Ko ba gane ba? Amma mu a gaban mu ba wanda ya isa yi. Kai, ni da aka buɗe gidan nan na gidan damban nan, ai ni na buɗe shi. Ali Zuma an ƙwace a hannun shi. Ni ya kira da shi da na Kande, na kai shi wajen commissioner of police, na ce sai fa an yi dambe. Commissioner ya ce min in an yi kaza za a kama ka. Na ce Diye diye.
Diye diye kenan.
Ni na karɓe shi, tambayi Ali Zuma ka ji. Ni na karɓa na bashi. Mai gidan damban ne ya ƙwace, na ce a sai an ban mu. Aka ce to gobe za a fara, na ce yau za a fara. Aka fara. Sai da wiwi ma da na hana. Ni ke raba damban, yadda ne wata 6 ni ke raba damban.
Idan an shigo.
In an shigo ni zan raba. Ni zan ce wane da wane fita waje, wane wane da wane za su. Tambaye su autan kaji. Irin ne wata 6 ina raba. To da ga ina tsufa. Ina tsufa, akwai wani yaro dan abokina ne ya taso yana damban nan. Wannan dan Matawalle. Wani bahago yana nan yanzu ana ce mai dan Matawalle, baban shi abokin. Ne shi ba Matawallen da ya mutu ba. Bahagon shi. Akwai wani bahagon shi dan Matawalle yana To yana nan.
Na san yaron.
To dan baban shi abokina ne. To ya je ya gaya wa baban shi ga halin da nake ciki, kuma yanzu balle yanda kuke da wannan za ku nuna a ce gani ina raba dambe. Ba zai yi ba.
Alhaji, bara mu dawo kan maganar shaye-shayen nan. Domin ita ce take zama kamar ruwan dare a cikin harkar dambe. Wannan shaye-shaye da ake ta kuka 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 a ɓangaren 'ya'yanku na Kudawa. Gashi kai ma ka faɗa da kanka. Shi wannan shaye-shaye na 'ya'yan Kudawa, ku wanne hanya kuke ganin wai za ku bi ku magance wannan shaye-shaye, ko kuma dai abin ya zama ba shi da magani ne?
Mu hanyar da za mu bi guda ɗaya ce, mu haɗa kai da ƙungiya. Idan muka gaya ma ƙungiya wane in ya yi shaye-shaye kai ya zo gidanka, kai ya damba a gidanka, ba ma son damben shi, ko me zai zama ba zai burge mu ba masu. To in ƙungiya ta riga ta gamsu da wannan, ta yi mana wannan haɗin bautan, ka gane? Idan ta yi mana wannan, to mu in Allah ya yarda mun samu nasara. Ba zai yi ba, za a yi ba. Saboda yanzu ka duba wannan karan bara da Zazu ya taso yana dambe, Aminu mai unguwa da Tanko darakta suka daure mai gindi azumin bara. Yaron nan ko gida bai je ba, nan Maraba ya zauna.
Diye
diye ya zauna da kwaɗin nan da diye yana nan wurin. Akwai wanda suka ce ko azumi bai musu su alai Tankon, kaga dai shi da kanshi yake cewa abin da Tanko ya mai uban shi ne kawai ya fi. Ko ba gane ba? To Tankon ne suka gaya mu. Kaga ni ba zuwa nake ba.
Alhaji, akwai wani batu da yake yawo wanda zan so shi ma ka warware wannan shubha. Shine ku Kudawa ana cewa idan kuka samu gwani a kudu, to ko da kuna da wasu gwanaye, sai ku ɗauki gwani ɗaya tal sai ku riƙe shi, sai ya zama sauran 'yan damben da ya kamata a ce kuma su ma kun ɗaga su sun zama wani abu, sai ku watsar da su, ba kwa kulawa da su, ba kwa komai, sai dai ku riƙe gwani ɗaya.
Gaskiya ne haka ake yi. Amma ni bana ci. Ni bana ci. Ka lura dai ka gani wannan ajin da aka yi mana shagon mata, saboda shi na zo nan na kira bambarewa, na ce mai da Allah da Annabi kai mai inda da shagon mada. Kaga dai inda ba are ne, ni ba san arewa nake ba harkar dambe, amma saboda ɗana ne na haɗa su, na ce ma bambarewa da Allah kai musu. Na bar nan na tafi na samu Alzuma, na ce da Allah kai musu. Kuma yanzu kaga wannan satin da zamu shiga zan je Kano, zan yi ma ɗan Liti magana, shi ma zai musu. Kuma na san ɗan Liti zai ji magana ta. To wallahi billahi lazi ni bana barin gwani, bana barin gwani, saboda duk abin da ake wanke mu a harkar dambe yaron nan shagon ma da yi mana ya burge mu yanda ya kamata, ya burge mu, ya burge mu, mun ji daɗin shi yadda su Jafaru suka yi mana, ya yi mana. To kaga mu ba za mu iya barin shi ba. Ai kaga yanzu dai zai yi dambe, har wannan Bagobiri ya kashe shi a diyadi, wanda bai isa ma ya zo kusa da shi ba a harkar dambe. To kaga tunda muka gani in muna jin haushi ba za mu yi harka da shi ba, ba za mu yi da shi ba. Amma na kira shi ina so in ga yayi gaba. Kai shagon ma da fa ni fa na je na karɓi auren shi a Huntuwa. Dukkan duk su sarkin fawon Kaduna su duk na gayyace su Aminu mai unguwa, duk mun je daji wani ƙauye ana ce mai Gwaigwaye, ni na je na karɓi auren. Lokacin ma da an naɗa ni sarauta ni na dan maliki, yayi aure, ni na karɓi auren, ni na karɓi auren shi. Lokacin a Zaria ba wanda bai kashe ba. Da ya tsaya na ce to ka tsaya ka fuskanci matarka tukuna, ka irin wata ɗaya ko biyu. Ai ina kyautu zaton sati ɗaya na biyu na uku sai gashi ya ballo Zaria. Kuma a wannan lokacin ya kashe Horo ya samu sarauta. Ka gani?
Musbahu, duk da cewa muna ɗan tabo ƙasa ƙasa, zan so mu ƙara tabo ɓangaren Gurmaɗa. Gurmaɗa ne kawai ba mu taɓa ba.
Na'am.
Alhaji, a ɓangaren Gurmaɗa, wane ne wanda ya addabi kudu a ɓangaren Gurmaɗa?
Gaskiya Gaskiya a maganan Gurumada a yanzu mu ba mu da wani wanda ya addabi kudu.
Da da yanzu.
Ba shi, amma a da muna da su. Kaga dai da.
Alhaji, yanzu a har yanzu akwai mana.
Waye?
Ga ɗan yaron nan da ake ganin ya yi muku barna wanda har yanzu aka ga wannan yaron Bahagon Alkawo Jamana.
Wani yaro ne? Bahagon Alkawo ai mu ma muna kashe shi. Bahagon Alkawo man ana kashe shi. Ni ina so in gaya maka wanda zai wata 4 3 bai faɗi bane. Kaga na Dutsen Mari yayi mana. Na Dutsen Mari yayi mana.
Da kuma Zamanin garkuwan
Garkuwan Cindo ma yayi mana. Amma su duk wannan an tashi magana su. Na Dutsen Mari yayi mana, garkuwan Balan Bakushe yayi mana. Ko ba gane ba, duk sun yi mana. Ruwan Gurma da yayi mana. Ko ba gane ba, in suka tsallako nan ba sa faɗuwa. Wanda duk yake iya buge su a nan da Asabara na ko kalla shushana. Wayannan suka tsallako. Saboda wannan dafan da suke yaran mu ba su sani ba. Ni ba ni nake koya musu dambe ba, ni da bayan nake gefe. Ko a nan Mabushi ni na koya ma dan Garba dambe ya dinga buge su. Ya buge Horo, ya buge Filo, ya duk wani manyan yan damben nan da suke dan Garba ya da ya buge su a nan wurin. Kuma ni nake koya mai dambe. Da ɗauko shi ne yana amarya, na ce ba abokan amarya ka bane, sun fi ƙarfin ka. Shiga wayo in kana so ka kisa. Kuma tun da ya wayan da duk kullum sai ya yi kisa. Dan da ya kashe Horo ma ni azara aka ɗauko za a caka mu a ido. Allah ne ya tsare ni. Da tun na makance. A nan Mabushi ba wani wuri ba. To wayannan kaga Balango ba koshe mana, Ali Zuma ma yi mana. Dan Ali Zuma zai zo har Katsina ya bubbuge mu. Ya zo Kaduna ya bubbuge mu. Duk da muka a hankali muka nuna musu ga yadda za a yi damben nan. Kaga da aka muka nuna musu, Jafaru ya fara buge shi, amma ya buge shi Maiduguri. Ya buge shi Maiduguri, Kwarkwada ya zo ya tare shi. Na ce ma Kwarkwada kaka ƙara taron Ali Zuma. Ka bari sai an ƙara shekara 2. Da aka ƙara shekara 2, so uku ya kashe Ali Zuma. Bayan ya kashe Ali Zuma ma akwai wanda ya faɗuwa uku, ya miƙe ya faɗi, ya ƙara miƙe ya faɗi.
Shi Ali Zuma.
Shi Ali Zuma. Duk Kwarkwada ya buge shi, Kunnari ma ya buge shi. Saboda haka muna da su, kuma su har abada ba za su rasa jarumai ba, saboda sun fi arewa da kudu sanin darajar sana'a. Su yanzu ni ina so in gaya ma mutum ɗaya ne yake shigowa gidan dambe a fuke har yanzu a cikin Gurmada, kuma ba zan faɗi sunan shi ba, sai ga na tozarta shi. Shi kaɗai ne yake fitowa, amma Gurmada ba sa shaye-shaye. Ko ba ka san mutum ka faɗi gaskiya, ba sa wannan shaye-shaye. Inda suna mu mutanen mu kudu ba sa yin shaye-shaye, ai ba yan nan muka ma kudu. Shekara na wajen ina zuwa shekara wajen 20 da wani abu aka yi kudu da Gurma, arewa da Jamus haɗe suke, da kudu kawai suke yaƙa. Kuma muna yin wasan, kuma yana ƙayatarwa, a ba da mota a yi mai da kuɗin kuma kawai ake yi. Ka san mun isa yan dambe, mu ke da yan dambe. Amma da ta zo ta ɓaci ne wannan yanzu ma gashi har saye ake, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan. Kamar magana nan da kai kace mu muna barin wannan, kaga ko wannan Dogon Aleka gaskiya da ya koma can mun ji haushi, amma laihin mu ne dan ba a riƙe shi da daraja ba. Dogon Aleka shi ne yake kashe mana autan dan banza duka a cikin Ekudawan nan.
A lokacin shi
Shi ke kashe mana Dogon Aleka, autan dan banza. Autan dan Bahagon ɗan sanda bai dame mu ba. Kuma Bahagon ɗan sanda a nan har Bahagon Falgari ya buge shi. Ba ana buge shi, yana kashewa ana buge shi. Amma shi autan dan banza ba a kashe shi. Amma Dogon Aleka duk damban da za su yi a cikin kudin shi ke kashe shi. Duk su alin ba ta isa ka ba sa iya kashe autan dan banza. Amma Dogon Aleka kashe shi. Saboda haka mu abin da muke gani, mu in dai aka ce shaye-shaye, inda ba kudawan namu ba sa yi, da har yanzu ba za a samu ma kai akwai wanda ma ba za a iya damban da shi ba. Wallahi ba zai yi ba.
Alhaji dan Musa, bari in yi wata tambaya guda ɗaya.
Akwai wani kan gabaci.
Akwai wani batu guda ɗaya a Alhaji wanda shi ma zan so ku yi magana a kansa, ko in ce ka yi magana a kansa, shine dan damban ku wanda a lokacin da yake damba ya riƙe muku kudu, ya riƙewa kuma kun yi alfahari da shi, amma yanzu ya zo ya bar dambe, shine Abdulrazak Ebola. Abdulrazak Ebola ya bar dambe, an ce ya bar dambe a lokacin da kuke sansa, kuma ya bar dambe a lokacin da ya zama muku gwani a kudu. To amma an ce har yanzu kuna bikonsa, shi kuma ya ce sai kun bashi miliyan 3 zai da miliyan 4 zai da dambe. Ya wannan batu yake?
Maganan wai duk wannan abin da kake ji suna cewa keja, to akwai keja a ciki. Me na wani miliyan 3, miliyan 4 ko miliyan 10 za a baka ba, ai karewa za ta. Me ba a baka ba, ya je dambe a Yola an bashi mota, an bashi fili, nawa zai sai da filin? Duk ya an bashi mota, a nan gidan ma ya ci mota. Duk ina suke? A duk abin da kake so ka yi, in ka daina ka ce ka daina, in za ka yi ka ce za ka yi, ko ba gane ba.
Ai shi dai za a buga, ba mu za a buga ba. In ya ce ya daina, ba wanda zai sa shi tilas. Abdulrazak Ebola, ni kafin a haife shi ina kallon dambe. Saboda duk gidansu ga sunan su dan Kiri Gwanda ne. Baban su Audu Sika shi ya haifi dan Kiri Gwanda. Ni abokina ne, kuma shi dan kudu ne. Shi dan Kiri Gwanda kuma a arewa ya taso. Saboda Bala Yaro a kwatarsu duk shi ne babba, shi suke cewa masa. Duk su Abdulrazak Ebola duk shi suke cewa masa. Su Dogon Auta ɗin ai wan Ebola ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To duka kowa in ya zamane shi zai bari ne. Ka san shi dan nan da kake gani, wallahi tallahi akwai lokacin da kai da kanka zaka ga ya ishe ka, saboda abin da kake ba za ka iya yi ba. Sai ka faru ka bari. Yanzu shi Dogon Auta ai mu ya mana dambe, shi ya tubar da Horo, shi ya tubar da Sanin Gidan Dan Kandi. Muna kallon dambe ai, ba wai ba mu sani ba. Duk tsoron shi suke ji, duk inda ya je su kauce. To ka gani, ba wani, duk tsoron shi suke ji, suka dai suka zai daina dambe. Kaga dai Sanin Gidan Dan Kandi shi ya kashe Dogon Auta, Bahagon da Ali shi ya kashe Dogon Auta, amma ba sa da za mu dambar shi. Yana wahal da su, duk garin da suka gan shi ma barin garin suke, har suka daina damba. Saboda haka ya zo ya ce ya bari. Da ya ce ya bari nan, babu wani ɗan damben da ya gagare shi, mutum biyu ne, Justina da Ali Kanin Bello. Su ne suka kashe shi, bai rama ba, ko ba gane ba. Har ya zo yi wani abun da ni da kaina ma na ce a kama shi. Ali Kanin Bello ya buge Ebola, ya ruko ta gudu cikin farin kaya, ya rugar da rigar shi, ya doki Ali Kanin Bello.
Shi Dogon Auta.
Eh, gaba na A Kaduna ne.
A Kaduna ne.
Ni na ce ma 'yan sanda su kama shi.
Kaduna Ne.
Ni na ce a kama shi, saboda Autan Sikido ma ya taɓa haɗa rigima a Kaduna. Ni na ce mai sati 3 ba zai damba ba. Lokacin ina faɗi a ji, ina son kallon wasan kuma, ko ba gane ba. To amma ita rayuwar nan da kake gani, in ka ga mutum ya yi wani keje shi, kai ya kamata kai ba dan duniya ne ka gane. Amma ba zai ce ya bar dambe sai da ya samu rauni a hannu kuma ka ce za ka dawo kai dambe, wai nan baka miliyan 4 za ka yi. To mu muka san zai yi damban, zai iya damban irin na da, ba miliyan 4 ba, miliyan 20 ma sai mu haɗa mu bashi. Ba zai iya ba, ba zai iya ba.
Tambayar da nake so in yi akan maganar da kai a baya kan ɓangaren 'yan damben ku na kudu, kan maganar shaye-shaye ne da ake magana. Baka ganin cewa wannan shaye-shayen kamar jarumta yake sa su a ganin su?
Babu. Duk shaye-shaye in ya haura wiwi, to jininka zai janye. Kodin, roci, Benylin, duk abin da zaka sha jininka zai ja. In jininka ya ja kuma ƙarfinka ya ragu. Kowa ya kai wani zubin kuma sai an sha za a shiga filin.
To ai su suna ganin wai kamar in sun sha ƙarfi suke samu.
Babu. Wallahi ba ƙarfi. Wiwi ce kawai zaka sha ka ci abinci.
Ita tana ƙara ƙarfi?
Ita tana ƙara ƙarfi. In ka ci ka sha ka ci abinci tana ƙara ƙarfi.
A gurin 'yan damben ko?
A wurin 'yan damben. Amma akwai mai ƙaramar ƙwaƙwalwa, ita kanta ma tana haukata wani. Yana haukacewa, yana zarewa gaba ɗaya. Sannan ni kuma abin da nake so na ƙarshe, ni nawa magana. Maganan Gurmaɗa, su sassauta wannan magungunan da suke yi. Abin yana ƙarfi da yawa. Abokin dambanka ka je kai ƙoƙari a yi magani a nakasa shi, ba wani riba ba ne. Ai kaga dai mutum uku sun fito sun yi magana, wanda Allah ne ya ƙwace bakin su suka yi magana. Kaga na farko dai Dan Gero ya yi magana, na ji maganar shi.
Ya ce me?
Yawwa, Dan Gero abin da ya ce, ya ce ya yi dambe da Ya'u Ƙaura. Ya'u Ƙaura ba are ne, amma ba Katsina ne. Ya'u Ƙaura yaro na ne, amma ba ɓangare ɗaya muke da shi ba. Ya yi dambe da shi, ya ga Ya'u Ƙaura ba mai kashe Gurmaɗa kamar shi. Shi ma ɗin ya kashe shi, ya rasa yadda zai ya kashe shi. Da ya zagaya zagaya, ya je ya sawo wani abu a hannunsa, wani ƙarfe, ya bugi Ya'u Ƙaura da shi, ya cire bai haƙora. To me wannan dan Allah? Yana cikin rudin dambe? To kaga Ali Zuma shi ma ya faɗi wannan magana. Ina jin kun ji wannan magana da ya yi. Ya ce ya je ya sa wani abu, ya yi wani irin abin, mu ba mu da mu ya damba ba da su yan arewa can ya yi lokacin da ya kashe Mamman. Ko ba gane ba? Duk wannan tsafe-tsafen da ya yi wannan duk ya wuce.
Ni ya fira.
Yau wato wannan bai burge ni ba. Kaga guda biyun nan ba su burge ni ba. Sai na uku wanda ake takama da shi, shi ciyaman ne na Gurmada, Kashan Kari. Ka buɗe baki ka ce wai dole ne wallahi wallahi in ba a kisa ba sai an mutu. A ba mutuwa ba, haukacewa. In ba a yi mutuwa, in ba a yi kisa ba sai an haukace a wannan damban. Ya ce wallahi tallahi. To kaga muna da yan dambe da suka zare mutum huɗu. Kaga Shagon Ɗan Tagayi zuwa ya kakkashe su, Hasanin Gurma da ya kashe a gaban deputy gwamna. Ya duk wani wanda suke ji da shi ya kashe shi. Sai ga Shagon Ɗan Tagayi har yanzu a zare.
Sannan dan shago ya je ya kashe su, ya kashe su, ya kashe su. Da zo nan Maraban yayi amma ya yi kisa. Ya tafi mai unguwa, wannan mai unguwa dan Lamishi ya je ya sa aka bai sarauta. Ya hau doki, dokin ma daga gidan sarkin musulmi aka zo da shi, ya hau doki yaron ya sai ga sun sa shi ya zare. Tunda su suke sawa kenan. Ya zare, in zai taka dambe sai ya fashe da dariya. A zaɓen da ake so a buge shi. Bai ma san yana yi ba. Ka san ko dambe dai a kan wannan yaron. Iya dambe dai, iya dambe. Yaron nan shi ya fara hawan zara akan shagon mada a nan daidai ma. Shagon mada na bin shi da gudu ya faɗi ma. Bai bugai ba ya faɗi.
Da su tayi.
Saboda haka abin ya kashe tayi a nan ma Maraba. Ko ba gane ba, duk dambe yaro yayi suka zare shi. Sannan Inuwa Dogo ya dinga kashe su, ya kashe su, mu ma ya kashe mu, dan ya kashe Jafaru ne kuka da hawaye har mota na manta. Na je da mota na fito na hau babur a Lagos a nan Ijora. Daga zuwa na hau okada na ban mota na yadda na koma gida na tuna yadda Eh, to Inuwa Dogo da ya dinga kashe su a Ibadan, sai ga Inuwa Dogo sai da ya shekara 15 yana yawo tsirara ma ke yawo.
Da mota.
Ina kyautata ta mayar su tsirara. To wannan abun su sassauta, abun nan wasa suke yi. In yan kallo ma sun shiga cikin su daina. Mu ma mun shiga mun yi ma neman magani muke, amma mu ai kisa ne ko a dafa ma, mu kisa ne a wurin mu. Dan Jafaru ya taɓa buge al'ummar dafa ai ma mu muka mai da shi kisa, muka yi tarawa, muka yi kwambe, muka yi meye, muka yi sha minara, muka yi fati. An kashe raba gadon ma muka yi wannan dafa ai, amma mu Dan Allah su rage, su rage.
Ali Muhammad. Na ce ba kwa ganin kuma kuna nemo naku asiri?
Muna nema amma ba irin nasu ba. Muna neman asiri.
To ya aka yi har kuka gane nasu da naku da bambanci?
A su suka faɗi. Su bakin su ne Allah ya fito da shi suka faɗi.
Ya ba da shi ya ba da hujja ya ce su sun faɗa. Ka san ko idan aka ce Misali kamar misali kai furci ka ce na yi kaza.
Su sun faɗa ai.
Ai hujja ɗin da mun kai ne.
Tun da ka riga ka faɗa.
Abin da shi Alhaji ya faɗa kenan.
Sun faɗi.
Gaskiya ne.
Babu lokaci na harara.
Ali Muhammad, ka sa mana wani lokaci, wannan kashi na ɗaya muke.
Kashi
Saboda haka za mu dawo kashi na biyu.
Masu kallon mu, wannan doguwar tattaunawa da muka yi da wannan babban bako namu a wannan shiri namu na matattauna, mun muka alƙawari in Allah ya yarda, duk da cewa yanzu lokaci na hararan mu, za mu sake dawowa a wani lokaci ba wannan ba domin ƙara ɗorawa daga inda ba mu gama wannan fira ba.
Saboda lokaci.
Za wannan part 1 ne, za mu ƙara ɗora daga inda muka tsaya.
Har part 3 za mu je.
Musu bawu wai ka rufe mana wannan shiri.
To a ƙarshe masu kalmar da sauraron mu, ka manta dai kamar yadda muke gaya muku, muna sai da shaddodi da takalma har da maganin sanyi. Kada ku manta kuna tare da mu a wannan channel wanda muke kawo muku wannan program. Akwai duniyar dambe, akwai damben Najeriya, akwai damben mazaje, akwai matatar gaskiya, da kuma ni Musbahu Kano da Damben Sport da Damben Unlimited. Duk ku dinga biyo mu, za ku dinga samun wannan manya-manyan program da muke yi a faɗin Najeriya. Muna kowa da kowa fatan alkhairi.
To Alhaji, sai ka rufe mana sallama.
To, assalamu alaikum jama'a. A yi haƙuri in akwai wanda na saba mawa, da Allah ya yafe mun. Kuskure kowa na yi, Allah ne baya kuskure. Da Allah a yafe, a yafe, da kudu da gurmaɗa da Jamus duka ni nawa ne. Dan yanzu mu ba ma irin wannan gaba irin ta da. Da ko za ka zo gidan dambe ba ka ma magana da wani. Yanzu ko kaga mai kasa ya rasu, kudu da gurmaɗa da Jamus duk sun tafi gaisuwa. Raba gaddama ya rasu, kudu da gurmaɗa da waye duk an je an yi gaisuwa. Saboda haka duka mun zama ɗaya. Wannan wasa ne Allah ya kawo mu, wasu ta hanyar suke cin abinci. A yi haƙuri da juna, mu yi haƙuri da juna, da Allah a yi haƙuri, mu yafe ma juna. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masu kallo, sai